Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji rundunar 'yan sanda ta cafke mutum biyu da ake zargi suna da hannu a sace mahaifiyar fitaccen mawakin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Katsina, ASP Abubakar Sadiq Aliyu ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito, ASP Abubakar ya ce yanzu haka waɗanda ake zargi suna hannun jami'ai, ana ci gaba da bincike a kansu. Ofishin 'yan sanda na Ɗanja ya samu rahoton cewa masu garkuwa sun shiga gidan Hajiya Halima Adamu da ke garin Kahutu da misalin ƙarfe 1:30 na daren Juma'a suka tafi da ita. Nan take jami'an 'yan sanda suka nufi wurin da lamarin ya faru da niyyar kama masu hannu a harin game da ceto matar cikin koshin lafiya. A binciken da suka yi ne 'yan sanda suka kama mutum biyu da ake zargi. A halin yanzu muna kan aiki, za mu sake fitar da bayanai a lokacin da ya dace, in ji ASP Abubakar Sadiq Aliyu. Rarara dai ya yi shahara ne fagen waƙoƙin siyasa kuma ya taka rawa wajen tallata takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, musamman a garuruwan Hausawa. Dauda Kahutu Rarara ya riƙe makamin shugaban mawakan shugaban ƙasa a lokacin mulkin tsohon shugaba Muhammadu Buhari. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.